وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan babban masallaci mai albarka, Cibiyar Sunna, masallacin babban malaminmu da ke anguwar Hausari a layin kasuwa na Monday Market a tsakiyar birnin garin Maiduguri, birnin Shehu, a jihar Borno ta Najeriya. A yau muna yammacin 1 ga watan Ramadan, 1 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442 a lissafin kalanda na addinin Musulunci, wanda ya zo daidai da 13 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2021 daidai. Wannan yammaci yau muna yammacin Talata. Kusan masu jinmu a wannan yammaci za su san cewa dama muna tafsiri na Ramadan da yamma ne. Tafsirinmu na dare na Laraba Laraba kuma da daddare. To muna roƙon Ubangiji Allah kai mana muwafaƙa da abin da za mu karanta a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Kafin malam ya fara karatu a wannan yammaci, muna godiya ga Allah da ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wata mai falala, mai daraja, mai annuri, mai ɗimbin lada, wanda ake ninninka ladan bayi a cikin wannan wata mai albarka. Lalle ne azumin watan Ramadana yana da sharuɗa kamar haka. Azumi yana wajaba ne akan mutum musulmi kuma mai hankali, balagagge, wanda kuma ya zaɓi musulunci da kansa, ba tilasta shi aka yi ba, saboda Allah ce la ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Sannan kuma al-qudratu ala sawm, mutum ya zama yana da ikon yin azumi. Wanda ba shi da ikon yin azumi, azumi bai zama wajibi a kansa ba, sai kana da ikon yin azumi, amma iko na lafiya, kuma ba irin rashin iko na mutanenmu ba. Wani ya ce ulcer ne take damunsa, ulcer da ya san zai iya azumi, amma sai ya je can wajen maman ulcer a can wata anguwa da ake kira Wulari da ire-irensu, ya je ya ci abinci wajen maman ulcer, baban ulcer, kaza kaza, shi ba zai iya azumi ba. Lalle a daure a yi azumi idan Allah ya sa za a iya, wannan shi ya fi alkhairi. Idan ka san baka da lafiya kuma, to wannan lalura ce ta rashin lafiya, Allah ya fi mu sanin abin da yake damunka. Ya kai dan uwa, Allah ka ba mu lafiya ga baki ɗaya. Lallai ne hadisin Abdullahi dan Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka, sai ce wa saumi Ramadan. Ashe azumin watan Ramadan yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Lalle ne mutum ya kiyaye, ya san azumin Ramadana, farillarsa, sunnoninsa, mustahabbansa. Duk abin da za ka yi, idan ka yi shi da jahilci, Allah baya karɓan aiki da jahilci, sai ka san shi. Shi yasa in ku duba hadisi na farko a cikin tauhidi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, Allah ya gaya masa a cikin mafarki, ya ce fa'arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku sanni kafin ku bauta mini. Idan ba ku sanni ba, ta ƙaƙa za ku yi ku bauta mini, ya ku bayina? To lalle azumi yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Sannan ana son mai azumi ya kame bakinsa daga barin yashashshiyar magana, fala rafatha wala fusuqa wala jidala lis-sa'im. An gane ko? Babu yashashshiyar magana, magana ta batsa, maganar da bata dace ba ga mai azumi, wannan bai halatta ba. Ko baka azumi, bai dace da mutum musulmi ba ya rinka faɗin maganganun da ya ga dama, irin su zage-zage. Ana wasa ya rinka zagin ka, kana zagin shi, ana ga kaman burgewa ne, ba burgewa ba ne. Duk ran da ka zagi baban wani, ka zagi babanka ne. In ka zagi mahaifiyar wani, ka zagi mahaifiyarka ne, ba shi kake zagi ba. Ka gaisa, kai ɗan biredin gidanku, shi ma ce kaga ɗan miyan kuka, kaza kaza, wannan ba burgewa ba ne. Duk wanda wasansa shine zagi, to ka ɗauke wuta tsakaninka da wannan mutumi. Allah ka kare mu. Sannan babu sauran fasikanci. Fasikanci gabaki ɗaya haramun ne.
A wajen Ramadana, ballantana a cikin watan Ramadan. Idan mutum ya yi zunubi a cikin Ramadana, ninninka masa zunubin ake yi, kamar yadda idan mutum ya yi aikin lada, ninninka masa ladan ake a cikin watan Ramadan. Don haka ake son mu kwaɗaitu da aikin lada, yawan istighfari, yawan la ilaha illallah, yawan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawan karatun Alqur'ani, yawan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah, da ire-iren su wa'annan azkar da dama. Idan ka duba Hisnul Muslim ya kawo azkaru sabah wal masa. Kenan sai mu riƙe, mu rinka yawan yin su a cikin azumi da kuma bayan azumi, domin azumi makaranta ne. Idan ya koya mana, ya ladabtar da mu, ya mai da mu mutanen kirki, kowa da hula da azumi da asuwaki za ka gan shi da sallaya da Qur'ani, gwanin sha'awa. Amma ana cewa an ga jinjirin watan Shawwal, an je filin Idi an dawo, shikenan masallatai ma sun daina cika, tsoron Allah ya tafi. Saboda me yasa? Da azumi ana ɗaure shaidanu ga baki ɗaya, ana ɗaure shaidanu, ana kulle ƙofofin wutar jahannama. Duk wata ƙofa ko guda ɗaya ba za a bari ba na jahannama, za a rufe su ga baki ɗaya, za a buɗe ƙofofin aljanna, ƙofofin rahama. Sai ka ji hankalinka a kwance, ga sanyin rai, ga sanyin zuciya, ga sauƙin kai, ga magana mai daɗi, ga san Allah, ga san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma da zarar azumi aka ce yau sallah, aka yi sallah kwana ɗaya, sai ka nemi duk wannan abun kuma a rasa su. To lallai ne mu yi ƙoƙari mu ɗauki darasin da za mu samu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Sannan wala jidala, babu sauran musu, ce ne na ce ne, ce ce ku ce, ka faɗa na faɗa, ya faɗa ka faɗa, su ce su ce ku ce, duk wannan Musulunci ya hana. Musulunci ya hana. Ba a san mutum musulmi ya rinka jayayya tsakaninsa da ɗan uwansa, ko da a wajen Ramadana ne ma, ballantana a cikin Ramadan kuma kana da azumi a bakinka. Lalle Musulunci ya hana wannan da sauran waɗannan da sauran kuma abubuwan da ba mu jero su a nan ba. Misali kamar sha'awa, kamar yin kurkure baki da gangan, bani bani ka kurkure bakin ka, sai ga mutum ya sa ruwa fiya wata haka, ya buɗe bakinsa, a yana kurkure baki. Dole wani sai ya shige bakinka, dole wani sai ya shige. Da wannan kurkure bakin gara ka je kai ta yin wanka, kai wanka sau 5, kai wanka sau 10 a rana, wannan ya fi maka sauƙi sauƙi. Amma ka kurkure baki akai akai, wannan ana ji maka tsoron kada ruwa ya shige azuminka. Haka nan yawan sha'awa ga mai azumi ko yawan kallon fina-finan da ba su dace ba, wannan haramun ne mutlaqan. Mutum mai azumi ka fuskanci fadar Ubangiji, ka fuskanci Allah kai tsaye, ka fuskanci tunawa da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin kana wata ibada mai ƙarfi, shine ibadar azumi. Idan ka yi azumi, ladanka yana wajen Ubangiji, babu wanda ya san adadin ladanka sai Allah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaya masa, ya ce as-sawmu li wa ana ujazi bihi, ko wa ana ajazi bihi. Azumi nawa ne, ni ne kuma zan yi sakamako da ladan azumi. Babu wanda ya san adadin ladan azumi, ba a ce 27 ba ko 37 ko 47, a'a. Idan ka ɗauki azumi da kyakkyawar niyya, bayan wata ya kama sai kai niyyar zaka ɗauki azumi na Ramadana, ba a ce sai ka ce na yi niyyar azumi 29 ba ko 30 ko wani abu da sauransu ba, a'a, ba sai ka faɗi wannan ba. Kawai na yi niyyar azumi kawai, na waito ada amma fardallahu alayya min saumi Ramadan. In kai wannan da daddare, shikenan, da asuba sai ka tashi kai safur, domin yin safur akwai albarka a cikin sa. Manzo Allah ya ce fa inna fi sahuri baraka, lalle akwai albarka a cikin safur. Ba gwaninta ba ne kai sabi zarce, ka zarce baka ci abinci ba da asuba, baka sha ba, ko ti baka sha ba, ka ce a waye mu kuma ba mu da muke azumin haka. Babu lada a cikin azumin ka. Ba a yi wa Allah gwaninta sai abin da Allah ya ce. Kamar buɗe baki ne, shi ma ana so a gaggauta. Kada bayan an kira sallah da magariba ka ce ni ai ba zan sha ruwa ba sai ma an yi sallan magariba. Mun wa ainihin yunwa ma bata dame ni ba. Ana so ka gaggauta, ka gaggauta. Kuma bambancin mu da Yahudawa shine Yahudawa su ba sa yin safur, mu muna yin safur. Kenan ko baka cin abinci ka tashi ko da ruwa ne ka sha, wannan sunna ne daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To lalle ne mai azumi ya kiyaye wa'annan abubuwa, sannan ya kiyaye zama akan layi in ba da dalili ba. Zama akan layi kaga wannan ya wuce, waccan ta wuce, waɗannan sun wuce, motar wani ta wuce, ka rinka musu da mutane a gindin bishiya, baka da aiki sai musu. Ka ɗauki Alƙur'ani kai ta karantawa da azumi, ba ƙaramin lada zaka samu ba. Allah ka ba mu ikon karatun Alƙur'ani in. Sai falala na watan Ramadan. Azumin watan Ramadan, wannan wata wata ne mai falala.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayanin da muka yace kullu amali ibnu adam yudha'af alhasanatu bi ashri amsalha ila 700 dha'ifin ila ma sha Allah. Yaqulu Allah illa sawm fa innahu li. Ina ninka kyawawan ayyukansa, sai dai azumi ne kawai. Ana ninka kyawawan aikin mutum daga 7, 70, 700, 70,000, 700,000 ila ma sha Allah. Amma azumi Allah zai ce wannan nawa ne, ni ne zan saka masa da shi idan kai azumin dan Allah. Domin dan adam ya bar sha'awarsa, ya bar abincinsa dan ajali, ma'ana saboda ni, inji Allah. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki guda biyu yayin buɗe baki zai yi addu'a. Duk addu'ar da kai lokacin buɗe baki Allah ya karɓa. Ba a mai da addu'ar da kai, a mai da hannun addu'ar ka baya. Ka zo zaka ci dabino sai ka ɗauki Allahumma laka sumtu ala rizqika, Allahumma laka sumtu, aha, wa ala rizqika afatartu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu faghfir li ma qaddamtu, ko zahaba zama'u da sauransu. An gane ko? Sai ka tsaya ka roki Allah. Ba fa irin dogon addu'a nan ba, ka ce ka ce ka ce ka ce ka ce har a shiga sallah. Ka san dan adam, ya Allah kuɗi dai, kasuwa dai, buɗi dai, ya Allah in danne wancan dai, kasuwa in na rinka samu kaza, kai kaɗai zaka samu. Ina fata an fahimta. Ka yi addu'a dai tsaka tsaki, ka nemi gafara, ka nema iyayenka gafara, ka nema wa kanka zaman lafiya a cikin duniyar nan, ka nema wa kanka karbu da duniya lafiya. Allah ya maka albarka da iyalanka da 'ya'yanka da zuriyarka. Maluman mu na addini Allah ka saka musu da alkhairi, shagabannin mu Allah ka shirye da su tabarki madaidaici. Irin wannan addu'o'i ka yi su, Allah ya karɓa. An gane ko? Sannan sai ce kuma wa farhatun inda liqa'i rabbih. Farin ciki na biyu shine yayin gamuwa da ubangijinsa. Wannan sai mai azumi, domin za a kira duk wani mai azumi a ce ina masu azumi, aina sa'imun. Daga an ce aina sa'imun, kawai sai su tashi. Ina masu azumi, kawai sai su miƙe. Ta ce to ku je ga can Babur Rayyan, wata ƙofa ce farasol tana ƙanshi, kawai sai su rinka shiga. Masu azumin Ramadan, masu azumin sita Shawwal, masu azumin Litinin da Alhamis, masu azumin kwana 3 a kowane wata, masu azumi na sunna, kawai sai su rinka shiga. Duk wani wanda baya azumi Allah ma ba zai bashi ikon ya miƙe ba, ballantana ma ya je ya shiga ta wancan ƙofar. Kace za ka yi sumoga a gaban Allah, an baka azumi ba za ka shiga ba. Amma kana azumi kawai sai ka je ka shiga. Kaga wannan daraja ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce warin bakin mai azumi shi yafi daɗi da ƙanshi da annuri a wajen Ubangiji fiye da ƙanshin almiski. Yanzu almiski turare akwai daɗi ko babu? To warin bakin mai azumi kana ji bayan la'asar ka rinka jin kamar magos magos. Wannan warin da kake ji kai a ranka kana jin magos, a wajen Allah ya fi ƙanshin almiski daraja. Kaga lalle mai azumi ba ƙaramin mutum ba ne. Sannan sai 'yan kasuwa, kira ga 'yan kasuwa lalle ne a rage farashi, a ji tsoron Allah. Idan aka sai kaya tun da da sauƙi, farashi mai sauƙi, yanzu ma a ɗaura riba 'yar ƙanƙanuwa wanda bata taka kara ta karya ba. Duk abin da ka sayar da Ramadan ka sai da shi da sauƙi, Allah zai ninninka maka ninkin ba ninkin ribar da kake so ka samu, kuma baka san ta inda za ta zo ba. Yanzu mu duba sauran ƙasashen duniya masu zuwa irin su Dubai, su ina ne, suna ba mu labari idan Ramadana ya tsaya suna sauke farashin kayansu, ana yin bonus. To ai mu musulmai mu yafi cancanta mu yi wannan, wanda har mutumin da muke zaune da shi wanda ba musulmi ba idan ya ga haka zai sha'awar musuluncin. Amma ya zama cewa idan Ramadana ya shigo a ƙara shinkafa, a ƙara siga, a ƙara atamfa, a ƙara shadda, a ƙara mai, a ƙara madara, a ƙara komai, wasu ma a je a ɓoye su a cikin su, a taskace su, ba a so a saya. Wannan ba ɗabi'a ba ce irin ta musulmai na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'a da kyakkyawan fata ga 'yan kasuwa, Allah ya sa albarka a cikin kasuwanci. Lalle ne a sassauta, ga wata mai albarka ya zo, Allah ya ba da riba mai albarka. Inda Halima a rinƙa yin ihsani. Wani mutum ya kasance a zamanin tun mutanen da suka gabata baya wani aiki na tsakaninsa da Ubangiji kyakkyawan aiki, amma yana ba da bashin dukiyarsa, yana ba da bashi, yana rantawa masu ƙananan ƙarfi, yana ba su kaya. Sai ke gaya wa yaransa na shago, idan suka kasa biya ƙarshen wata, wane da wane ku bar musu, wane ma ku yafe mushi, wane ma ba sai kun tambaye shi ba. Sai Allah ya ce ai mu ne muka fi cancanta da yafiya fiye da shi, ku gaya masa shi ma mun masa gafara ya shiga aljanna. Me ya kawo wannan? Yafiya ne ya kawo wannan. To amma mu yanzu a nan ba mu da yafiya, ba mu da afuwa. Allah kuma ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Lalle ku yi ƙoƙari, wal ya'fu ku yafe, wal yasfahu ku yi rangwame.
Shin ku ba ka so Allah ya muku rangwame ne? Ko ba ma so? To da haka 'yan kasuwa a daure a yi rangwame. Ubangiji Allah ka rangwanta mana. Sannan sai masu gidajen mai, lalle muna jan hankalinku a yi ƙoƙari a buɗe fetur a gari, a buɗe gidajen mai in dai da akwai, kowa ya samu mai, gari ya zama cewa garin musulmai ne. Shige da fice ko ina za a sha mai. A muku addu'a, muna muku addu'a Allah ya ƙara arziki mai albarka. Kar a rufe gidan mai matuƙar inda mai a ciki, a buɗe a sayar yadda ya kamata. Albarkacin wannan wata na Ramadan, wata mai albarka, Allah ya sa albarka a cikin kasuwancinku, kuma har wajen Ramadana ko da za a ƙara kuɗin mai, ballantana ma Allah ya kiyaye, to a yi ƙoƙari a sai da mai don talakawa su samu kwanciyar hankali. Sannan sai mutanen gari, lalle muna jan hankalin mutanen gari da yawan sadaka. Wannan ɗabi'a ce ta mutanen Borno. An san mutanen garin nan da yawan dafa kunu da Ramadan da wajen Ramadan da dafa abinci. Kaga ana fitar da abinci a gidaje, kawai duk mai wucewa a ce bismillah zo ka ci abinci, ba a san daga inda kake ba. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ka zo ka ci abinci ka koshi, duk wani abin buɗe baki gashi nan, sha shayi, sha soɓo, ci doya, ci kaza, ci kaza, ci kaza, ka koshi nak, ka koshi, eh masha Allah. Inda akwai hali ma da kuɗi a baka naira 50 ko 500, shiga mota. Duka wannan ana yi ne dan me? Dan neman yardar Ubangiji. Allah ka yarda da mu. To duk da tsadar rayuwa da muka samu kanmu a ciki, lalle ne idan Allah ya bamu ko da dan abu kaɗan ne, mu yi ƙoƙari mu ga mun kamanta irin waɗannan abubuwa. Allah ka bamu ikon yi. Sannan mai azumi ya nisanci ƙaular zur, shaida ta ƙarya, magana ta ƙarya, baka ji ba baka gani ba, ka ce lalle an yi haka aka yi, na ji na gani. Wani ma har ya rantsa ce wallahi tallahi ko haka aka yi. Wani kuma maimakon ya ce wallahi sai ce wai aradin gaya mala'ikun dan wake. Wanda ya faɗi wannan ya yi ridda, ya bar addinin musulunci. Ko ya ce yasin ta Qur'ani, yasin ta Qur'ani. Da dama ko ta yasin ne ba ta Qur'ani ba, kar ka rantsa da yasin ta Alqur'ani. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, inji manzon Allah. Duk wanda ya kasance zai yi rantsuwa, ya rantse da Allah ko ya yi shiru kawai. Amma ka ce yasin ta Qur'ani, har ma ka ce ka rantse da aradin gaya, wannan wani abu ne wannan. Kar mu rinka yi musulunci izgili, ya ku ƴan uwa musulmai. Ko ka ce na rantse da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a rantsuwa da annabi. A tambaye ka ce annabi kuwa, ba a rantsuwa da annabi. Ina fata an fahimta. Ba mai daraja irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya da lahira, amma ba a rantsuwa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi bawan Allah ne. Idan za ka yi rantsuwa, ka yi rantsuwa da Allah. Sai jan hankali ga matasa, musamman samari, samari ire-iren mu matasa, mu ji tsoron Allah da azumi. An gane ku? Mu ji tsoron Allah da azumi wajen shige da fice da muke yi, kyakkyawar mu'amala da mutane, mu inganta rayuwarmu, kuma mu inganta mu'amalarmu, kuma mu san abin da muke faɗa, mu san abin da muke ɗauke da shi a wayoyinmu, mu san abin da muke kalle-kalle a cikinsa. Ko da da daddare kana kallon dare, ka ɗauka ka sha ruwa, an baka free, kana da freedom, baka da yanci, baka da yanci. Har a wajen Ramadana haka ne, ballantana a cikin Ramadana. Idan Ramadana ya tsaya, kullun dare Allah yana yi wa mutum 70,000 gafara. Kowane dare Allah zai gafarta mutum 70,000. Ba ka san Allah ya sanya ka daga cikin su? Idan kuma Lailatul Qadr ya zo, Allah zai yi wa mutum gafara 70,000 so 70,000 a dare ɗaya. Ba ka san sunanka ya zama yana cikin su? Idan kana so sai ka kame kanka, ka gyara halayenka. Ƴan matanmu su gyara halayensu, tuzurai su gyara halayensu, haka nan zawarawa su gyara halayensu, kai har matan auren ma su gyara halayensu, su kame kawunansu, su kame bakunansu, su kame gidajensu ga barin shige da fice ga wasu mazajen da ba nasu ba. Ina fata an fahimta. Sannan da yawan maganganu da wanda bai dace ba. Lalle ne matasa mu san, saboda watan Ramadan ba wata ba ne na wasa. Haka nan dattijai su da kansu su lazumci istighfari. Idan mutum ya zama dattijo, ma'ana ana masa tsammanin ya kusa mutuwa kenan, duk da cewa mutuwar ba haka take ba. To amma yanzu kai fi cancanta ka lizumci istighfari da yawan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba yawan maganganu da ba su dace zaka rinka yi ba, ko yawan yawace yawace, ko yawan gaggawa akan lamura na addini, sannan kai kuma ba inda zaka je. Ina fata an fahimta. Yawan istighfari, istighfari yana cinye zunubin mutum kamar yadda omo yake cinye datti a jikin farin tufa. Ina fata an fahimta. Haka yawan istighfari yake. Lalle ne 'yan NAPEP su ji tsoron Allah a wannan wata na Ramadan, a daina sa kiɗe-kiɗe, sannan kuma a ji tsoron Allah a daina sace-sace, satan wayoyi, satan kayan mutane. Idan aka manta a yi cigiya, a yi cigiya. Wannan sana'a ta ku sana'a ce mai kyau ta neman halal.
Sana'a ce ta neman halal, to a tsaya a inganta sana'ar, kar a ɓata sana'ar da kiɗe-kiɗe da askin da bai dace ba, da zaman da bai dace ba, da sa kayan da bai dace ba. Da bayan ka samu alheri, ga waɗanda ya dace ka yi wa alkhairi, su ne uwa da uba da ‘yan uwa, sai ka je ka ringa ɓatar da kuɗinka ga wasu wanda ba su dace ba, kuma ga ɗaukan zunubi, sannan kuɗin ba zai yi albarka ba, sannan ka yi ni ka sha rana, sannan ka zo ka ci abinci, sauran kuɗin da ka tara na wata ko na wata 2, bayan ka kai wa mai gidanka, sauran kuma duk kuɗin gyara ya cinye shi. Kaga dole sai ka yi taka tsantsan, ya kai ɗan uwa matashi, dan ka san abin da kake yi. Haka nan direbobi su ma su ji tsoron Allah a cikin wannan wata na Ramadan, su inganta tuƙi da kuma shige da fice, su rinka sa mutane karatun Alƙur'ani, domin Borno gari ne na Alƙur'ani mai girma. Shehu Garbai shi ya asasa Yarwa, kuma shi ya asasa tsangaya ta makaranta. Ce kuma Shehu Garbai shi ya asasa Yarwa ma, sannan ya asasa tsangayar makaranta. Baban Umar kuma kakan Shehu Abubakar, sarki na Borno a yau shike da sarauta. Ina fata an fahimta. To kaga kenan Borno ba garin wasa ba ne, gari ne na Alƙur'ani. Dole a tsaya a karanta Alƙur'ani, a yi karatun Alƙur'ani, a zuba waƙafi. Waƙafi ba na ba kama hannun yaro. Minkum minhu nam saido ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa la tubtilu a'malakum. Irin wayannan abubuwa, a zuba waƙafi yadda ya kamata. In kana da masallaci a unguwarku, da asuba kuma a tsaya a yi karatu yadda ya kamata, a yi taƙara. Ubangiji Allah ka ba mu ikon yi. Sannan muna yin addu'a ga masu soye-soye, lalle ne da masu dafe-dafe, a tsaya a soya abu mafi alkhairi, a tsaya a soya abin da musulmi in ya ci zaka samu lada, ba kuɗin zaka duba ba, ba kuma kuɗin zaki duba ba, yake yar uwa. A dafa abu na halal, ɗan uwa, ƴan uwa musulmai su sayi abu na halal su sa a cikin su, san san sun ci halal. Kana da ladan wannan dafe-dafe, ko kina da ladan wannan abubuwa da kika dafa. An gane ko? Sannan kuma sai ma'aikatan asibiti, su ma lalle ne su ji tsoron Allah, su gyara aikinsu, musamman wajen taron ma'aikata. Majinyaci yana buƙatar lallashi, ka yi haƙuri, kar ka ga wannan ciwon yana damun ka, za ka tashi insha Allah, za ka warke, ba komai. A wannan ɗan abu kaɗan ne ma, ai daga an maka allura, in dokta ya zo in ya ganka, ai shikenan ma. Amma a ja hankalinsa da magana mai daɗi, kar a watsar da shi, a manta da shi, kuma a sa masa kiɗe-kiɗe a gabansa, a kunna masa wani tasha mai suna kaza yana kallo. A kar a yi wannan. In ma za a sa masa tasha, a sa masa tashar Alƙur'ani, tun da garin garin musulmai ne, ya rinka jin ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Ko da ajalinsa ya yi, insha Allah yana jin Alƙur'ani, wannan kyakkyawar cikawa ce insha Allah. Lalle ne mu san wannan. Haka nan doktoci namu, daga cikinsu akwai na kirki, masu kwantarwa da majinyata hankali, masu lallashin majinyata. Muna kiransu, muna jan hankalinsu albarkacin wannan wata na Ramadan, a yi ƙoƙari a ga cewa an canja irin ɗabi'u daga wancan zuwa ɗabi'u na musulunci. An gane ko? Sannan sai malaman makarantu, ga Ramadan ya shigo, kuma ga lokacin akwai zafin rana, lalle ne a yi ƙoƙari a sassautawa ɗalibai, a ba su darasi lokacin da ya dace, sannan kuma a koyar da su azkar, sannan a nuna musu abubuwa da ya kamata su rinka yawaita karantawa a gida a gaban iyayensu, da kuma tallafawa iyayensu da aikace-aikace, kar su bar iyayensu da aikace-aikace kawai su kaɗai. Lalle wannan aiki ne na malamai na makarantu gabaki ɗaya. An gane ko? Sannan kuma sai mata na gida masu dafa kayan buɗe baki, Allah ya saka musu da alkhairi. Sau da dama mutane mazaje suna gindin bishiya, su in la'asar ta yi ba su da kwanciyar hankali, suna gindin murhu, ga zafin rana, ga zafin wuta. Su a kwanciyar hankalinsu shine su ga cewa an dafa kayan buɗe baki, kunun nan ya ji, siga ya ji, alale ya dahu, an dafa komai, ƙosai ya zo a soye ga yaji. Dankalin turawan nan ya fito daidai, ya yanku, ɗan marara marara nan, ɗan shurba shurban nan, ina fata an fahimta, soyayye da miƙaƙƙe duk an kawo su, da mai ruwa ruwa da mai ɗan daskare daskare haka. Su duk wannan suna yin wannan ne don me? Don gudunmawa ga musulunci da kuma musulmai da kuma soyayya ga iyayenmu mazaje. Wayannan bayin Allah, iyayenmu, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Wannan ladabi da kuke yi, Ubangiji Allah ƙara muku san Allah da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ƙara daidaita mu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lalle a ci gaba da irin wayannan hidima da ake yi, ladan ku, sakamakon ku shine gidan aljanna insha Allah. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu gidan aljanna gabaki ɗaya. Wallahi aikin da suke ba ƙanƙanin aiki ba ne. Inda zaka ɗauko ma'aikaci ko 'yar boyi ta zo ta maka wannan wata ɗaya, nawa zaka biya ta? Gashi yanzu baka da kwanciyar hankali, ya abincin ta yake, me ta sa maka a ciki baka sani ba, sannan tana jin haushinka, sannan wata ya ƙare tana jiran ka bata kuɗi, sannan tana karantar ka, Sannan da biyu za ta maka wannan abincin. Shi yasa Allah ya hana ka ɗauki wani wanda ba musulmi ba ya maka hidima a gida. Ina fata an fahimta. In za ka ɗauka, ka ɗauki musulmi ɗan uwanka wanda yake kallon ƙimarka da darajarka, ya san mutuncinka, wanda duk abin da ya dafa kyakkyawa zai dafa maka ya kawo ka ci, amma ba wanda zai dafa maka akasin haka ba. Lallai ne wayannan iyaye namu mata, Allah ka saka musu da alkhairi. An gane ko? Sannan sai ma'aikatan media da suke watsa karatu, muna roƙon Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Idan Ramadan ya tsaya, dukkan kafofi na watsa labarai za ka rinka jin karatuttuka, musamman karatuttukan sunna ne yake tashi, wanda mutum ko da ɗan bid'a ne ma so yake ji karatun sunna, baya son ya ji karatun bid'a a yau, dan ya san a sunnan ne zai samu fa'ida, a nan ne zai san farillai da sunnoni da mustahabbai, ya samu fa'ida, ya ji labarin tarihin aljanna kamar yana gidan aljanna, kuma ya ji gargaɗi akan wuta dan ya nisanci gidan wuta, ya ji yadda ake sa kaya a musulunci, yadda ake yin aski a musulunci, yadda ake yin buɗe baki da yadda ake yin safur. Duk wannan sai ka ji karatuttuka na ahlus sunna zaka fahimci waɗannan abubuwa. To wa'annan ma'aikata yan social media, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sa kada su gajiya a wannan aiki da suke yi. Muna yin addu'a ga sarakunanmu na addini wajen taimako da suke wa talakawa, wajen ci da su abinci, raba abinci, shinkafa, siga a cikin wannan wata na Ramadan, taliya da mai da sauransu. Muna roƙon Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Sannan da sauran attajirai da sauran talakawa su ma da suke ƙoƙari irin waɗannan ciyarwan, Allah ka saka musu da alkhairi. Musamman muna jan hankali kuma ga gwamnatin jihar Borno, lalle ne a tsaya a raba abinci ko ina, sako da sako, lalle talakawa su amfana, domin addu'a ta talakawa karɓaɓɓiya ce. Muna roƙon Ubangiji Allah ka bamu zaman lafiya a wannan gari mai albarka. An gane ko? Musamman a wannan lokaci da muke ciki, insha Allah Ubangiji Allah zai taimaka mana, kuma Allah ka taimaka mana. Waɗanda ba sa magana da juna, sun yi faɗa, sun yi faɗa, suna fushi, irin wannan ya wuce, wannan ma ya wuce, ai ba shi yawan abun nan ba, kaza kaza kaza, gafara ni ba ruwana da wannan. Jahiliya kenan, jahiliya kenan. Ko baya ma magana, kai ka je kamar sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzo Allah ce fushi mafi yawa kwanaki baya wuce kwana 3. Kwana 3 kacal ya isa. Kwana 1, kwana 2 shine fushi. Kwana na uku kamar sallama, assalamu alaikum lorusa, in bai wuce alhamdulillah, inda moto inda lorusa inda magana ya kare mana ba ne zo ka jadi wallahi kaza kaza, shikenan. Amma ka rinka fushi da dan uwanka musulmi kuma kuna azumi, manzo Allah ya hana, yace wala tadabaru, kada ku bawa junanku baya. Kuma ya hana fushi ga baki ɗaya ma, musulunci ya hana, yace la taghdab, la taghdab, la taghdab. Manzo Allah ya hana, faraddada miraran, ya ƙara maimaitawa, fushi daga shedan ne. Fushi daga menene? Daga shedan ne. Amma in aka maka abu, kai haƙuri, ka san abun ma ya wuce. Allah ya riga ya rubuta dama za a yi abun, abun sai ya faru, a haka zai faru. Kai ba za ka iya canja abun ya dawo yadda kake so ba, to da haka abun ya riga ya faru ya wuce. Me ya kamata ka yi shine ka yi haƙuri. Lalle ne ya ku yan uwa masu albarka, mu inganta rayuwarmu a wannan wata mai albarka. Sannan watan Ramadana, kamar yadda malamai suka yi bayani, yana tsayuwa ne idan aka ga jinjirin wata da yammaci a ƙarshen watan menene? Sha'aban. Idan wata ya tsaya shine manzo Allah ce sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum faqdiru lahu 30 yawman. Ina fata an fahimta. Manzo Allah ya ce ku yi azumi dan ganin jinjirin wata. Waye zai ga muku jinjirin watan? Ku ne za ku gan shi. Waye zai ya gani ya gaya muku? Ku ne za ku gani a cikin ku. A samu adalai. Wal adalu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fi galibi sagha'ira, shi ake kira adali. A samu adali ko da mutum biyu ne, in sun ce sun ga wata an yadda. Adali shine mutumin da ya nisanci dukkan manya-manyan zinubai. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. Idan kuka nisanci manya-manyan zinubai innan, Abdullahi dan Abbas yace manya-manyan zinubai su guda 70 ne. Guda 70 ne a cikin Kitabul Kaba'ir. Idan ka duba kuma Az-Zawajir, yace guda 700 ne. Zunubi daban-daban 700. To adali shine wanda bai taba ɗaya daga cikin guda 70 ɗin nan ba. Shi ake kira adali. In yace an ga wata ko na ga wata ni innan, to kowa zai yi azumi. Kamar yadda Abdullahi dan Umar ya zo cewa manzon Allah, ya Rasulullahi, ni na ga wata. Manzon Allah ce ayi shela, Abdullahi dan Umar ya ga wata, a ɗauki azumi. Ba zancen shakka, ba zancen ce ce ku ce ce ne na ce ne, babu wannan.
Abdullahi dan Umar mai siƙa ne, sahabi ne, dan aljanna ne. Ina fata dai an fahimta. Haka nan Quraib, idan ka duba hadisin Quraib, wani balarabin ƙauye da ya zo, shi ma ya ce manzon Allah ya ga wata. Manzon Allah ce ai shela ai azumi. Wani ma ya zo ce ya ga wata, manzon Allah ce ka shaida Allah ɗaya ne? Ya ce na shaida. Ka shaida ni manzon Allah ne? Ce na shaida. Manzon Allah ce a ɗauki azumi, sallallahu alaihi wasallam. In kun duba hadisin Baihaqi, manzon Allah da kansa yana fita ya duba wata. Manzon Allah yana fita da kansa ya duba wata, ya kalli yamma. Idan ya ga wata ya ce ni ma na ga wata, yayi addu'a, Allahumma ahillahu alaina bil amn wal iman, sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Manzon Allah yana kallon wata. Rashin kallon wata da ake jinginawa ga manzon Allah aina kasa ne. Manzon Allah ya je yaƙi, ya kantar da mu addinin musulunci gabaki ɗaya. Wata ne kaɗai ba zai fita ya duba ba? Manzon Allah hutawa yayi a gindin bishiya? Manzon Allah kwanciya akan gado? Manzon Allah kawai cin kaza ringa yi har ya kuma zuwa ga Allah? Manzon Allah aiki ibada yayi, sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu fita mu duba wata duk lokacin da dubawan wata ya zo na azumi ko na sallah. Wannan yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Ba zama kawai za mu yi ba sai dai a gaya mana ku yi, ku yi, ku ajiye, ku ajiye. A'a, mu fita mu taimakawa sarakunanmu. In mun gani mu je mu ce mun gani a daidai kwarin Wulari ta ɓangaren arewa, daidai masallacin nan, wallahi na ga wata lokaci kaza ga watan kaza. Da haka muke ni da milhul madarasa. Duk watan duniya sai mun je a can muke magarba. Anguwar Gwani ba nan inda yake bulamanci, nan muke zuwa mu yi magarba. Wajen anguwar ta yi gangare, kana kallon yamma tarwal, haka za ga ba komai a wajen. Haka za mu zo mu ce mun ga wata ran kaza, sai mu rubuta ga wata nan, mu yi addu'a mu dawo. Dan Allah yanzu haka muke yi? Haka muke yi bayan Allah? Ba ma yi. Kowa neman kuɗi kawai ya wuce gabansa. To dole sai mun yi haka sannan sunna take tabbata. A samu wasu mutum biyar ne, 10 ne a kowane rukuni, a yi ittifaki a zo a rinka zuwa ana kallon wata domin mu tantance, mu mayyaze, mu rarrabe, domin mu daina abu da shakka. Idan kai abu da shakka, Allah baya karɓan aikin mai shakka. Ko sallah ce yanzu kai kace shin na yi alwala kuwa ko ban yi ba? Shin na yi alwala kuwa? Anya anya, yanzu ta yi ko bata yi ba? Bata yi ba, saboda kai shakka. Tun daga Ishmawu ya ce wala yusamu yawmu shakki, ba azumi ranar da ake shakka, li yuhtada bihi min ramadana, domin ai kewayo da shi ga watan Ramadan. To lalle ne mu tantance wannan ya ko ƴan uwa. Idan aka ce an ga wata, sumu li ru'yatihi wa afdiru, mu ne za mu fita mu ga wata. Idan daga cikin wasu sun gani, sun isarwa wasu. Ina fata an fahimta. Idan wasu ba su gani ba, dukkan mu ba mu gani ba, shikenan kowa sai ya yi amfani da ikhtilaful madali'i, sabanin ganin wata. Ya halatta a Borno yau ayi azumi, a Kano sai gobe. Ya halatta a Kano yau ayi azumi, Borno sai gobe. Ba sai an je wata ƙasa da wata ƙasa ba, nan da Kano kawai ko nan da Yobe kawai ya halatta. Ina fata an fahimta. Wannan shi ake kira ikhtilaful madali'i, sabanin ganin wata. Dan kuma Allah ya sa an gan shi daga nan har Saudiya, har birnin Mansiku, daga nan har birnin Jawa, duk wata ya tsaya rana ɗaya. Jiya Litinin wata ya tsaya, yau Talata 1 ga watan Ramadan. Ya halatta. Ina fata an fahimta. Ya halatta. Da haka ma'ana ina jan hankalinmu, babu wani abin musu da jayayya ne a cikin wannan. An gane ko? To lalle ne mu san wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai tsororin lada ga Allah, Allah ya gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubinsa gaba ke. Duk abin da kai tsakaninka da Allah, babu kuɗin wani akanka, babu nauyin wani akanka, wannan zunubi ne kai da Allah. Allah ya ce na yafe maka. Sannan lalle mai azumi ya tsaya yayi tarawihi. An gane ko? Mai azumi ya tsaya yayi tarawihi, yayi sallar da ake kiransa asham, sallar da ake kiranta asham. Ana son mai azumi ya tsaya, idan raka'a takwas za ku yi, ku yi takwas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a takwas a rayuwarsa, da shafa'i da wuturi 11. Amma manzon Allah dogayen raka'o'i yake yi, ba irin namu muke yi gajjeru ba. Dogayen raka'o'i, in za ka yi takwas sai dogaye kyawawa kuma. Ba fijo za ka shiga ba, ba kuma gilma ba, ba kuma J5 ba. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal waladdallin thumma nazar Allahu akbar. Ba wannan. Ai karatu mai kyau. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Da haka za ka yi karatu. Sai ka kama kuma sura, in za ka iya daga Bakara ka kama daga Bakara, in kuma ƙananan surori za ka yi, duk wanda ka yi ya inganta kuma ya halatta. Idan ka ƙara kan takwas, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta ka yi 10 ko 12 ko 14 ko 16 ko 18 ko 20, in za ku iya duk yi, ya halatta, kuma ku yi shafa'i da wuturi. Ina fata an fahimta. Babu inda aka ce kar a ƙara, shi dai manzon Allah ga abin da yake yi, amma kada ma'ana ka yi mamakin kyansu da tsawon surorin da ruku'unsu da sujjada da manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata dai ana ganewa. To lalle duka wannan jan hankali ne gare mu saboda albarkacin wannan wata na Ramadana. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa a cikin wani hadisi daban, yace: "Inna hadha shahra qad hadarakum." Lalle wannan wata mai albarka hakika ya halarce ku, ma'ana kun ga wannan wata, kun ga jinjirin watan Ramadan. Wa fihi lailatun, a cikin wannan wata akwai wani dare, khairun min alfi shahrin, yafi alkhairi sama da wata 1000. Wani dare ne wannan? Lailatul Qadri. Yanzu akwai daren da ya fi shi kenan? Akwai daren da ya fi shi albarka da daraja da annuri da yawan mala'iku da suke sauka? Akwai wani daren da ya fi wannan dare? Babu. Daren haifuwar annabawa ga baki ɗaya bai kai wannan dare ba, tunda Allah ne ya faɗa, "Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin." Ina fata an fahimta. To kenan ba ma zancen wani abu da wani abu ake daban ba. Man hurrimaha faqad hurima alkhayra kullahu. Manzo Allah ce duk wanda aka haramta masa wannan dare, a haƙiƙa haƙiƙa an haramta masa alkhairi gabaki ɗayansa. Domin idan kana wannan daren, ko a zaune kake haka kawai kana huta, kana tunani yaushe zaka samu kuɗi ne, kayan sallah ne bai zo ba, kaza kaza kaza, kawai idan ka biyu baka komai, an rubuta ka daga cikin yan aljanna, Allah ya ma gafara. Wannan sai Lailatul Qadr. Wala yuhramu khairaha illa mahrum. Ba wanda ake haramtawa alkhairin wannan dare sai wanda aka haramta masa samun alkhairin duniya da lahira. Ubangiji Allah ka nuna mana wannan dare da daraja, kuma Allah ka sanya mu daga cikin gafartattu a cikin wannan wata. Muna jan hankali na ƙarshe ga 'yan uwa, lallai a tsaya da maganganu masu daɗi da kuma tunatarwa tsakaninmu, da yawan ƙiyamun laili, da kuma sadaka, da kuma tilawa na Alƙur'ani, da ƙoƙarin wajen zikiri. Kamar yadda ɗazu na faɗa, zikiri shine ka ɓoye zikirinka a cikin ranka, ka ɓoye zikirinka a cikin ranka, ba yawo da carbi ko yawo da carbi mai lamba lamba ba. In za ka yi wannan, ka zauna a masallaci ko a ɗakinka. Ina fata an fahimta. Kar ka nuna mutane ko musulmai kai mai tsoron Allah ne. Kar ka nuna haka, ka nuna kai abin nan ne. Wannan Tamimu Dari yana yawo da carbi, sai da na Umar fusgewa ya a wuyansa ya cire ya yarda. Kana so ka nuna mutane kai musulmi ne, kai mai tsoron Allah ne. Tamimu Dari wanda ya ga dujal da idansa, haka ne ku? Shi ya ga dujal, dujal ɗin nan da kake jin labari. Allah ka kare mu, Allah ka saka mu gan shi. To yana yawo da carbi, ya tsinke yayyar a wuyansa. Kaga kenan ashe ba a yawo da carbi, amma carbin jansa ya halatta ko bai halatta ba? Jansa ya halatta, amma ina ya halatta? A masallaci ko a ɗakinka, ba idan mutane ba. Allah ka sa da muna ganewa. Me ne carbi? Abin irge shine carbi, abin irga lissafi. Zan yi astaghfirullah, astaghfirullah, na kewaye na yi 99, 100 ba ɗaya. In na ƙara ɗaya ya zama nawa? In na cikinsa guda 10, na yi 1000. In na yi 20, 2000, 30, haka haka haka. Sai na ce na samu istighfar 12,000. Sai na ji a raina, alhamdulillah, insha Allah Allah ya kankare min zunubai na. Allah da Allah ya kankare maka zunubinka, amma kada ka fito da shi cikin mutane kana ja, kana ja, kana ja. A wannan ba a ce kai haka ba. Saboda wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. An gane ko? Ba a ce kai haka ba. Sannan idan mutum ba zai samu dama ba, ya kame bakinsa da gaɓoɓinsa kamar yadda muka yi bayani. Lalle ne san wa'annan abubuwa. Muna roƙon Ubangiji Allah ka ba mu ikon kame bakunan mu da gaɓoɓinmu daga faɗin abin da ba daidai ba, kuma lalle mutum ya zama mai gaskiya a rayuwarsa ta azumi ga baki ɗayansa. An gane ko? Gaggauta buɗe baki mun yi magana akai, da kuma jinkirta safur. Lalle ne ai ƙoƙari wannan ma duk ya biyo baya insha Allah. Yau da yardar Allah za mu tashi akan aya ta 35, wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama, a cikin sura mai albarka, Suratul Nisa. Ita ce sura ta huɗu a cikin jerin surorin Alqur'ani mai girma. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha.
In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Na'am, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى، حقيقة Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce, wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuka ji tsoron saɓani a tsakaninsu, ya ku waliyan ma'aurata, sai kuka ji tsoron saɓani zai afku a tsakanin miji da mata, to abin da za a yi, Allah ce fa ba'athu, ku aika, hakaman min ahlihi, ku aika mutum guda ɗaya daga cikin a naɗa kwamiti, a aika mutum ɗaya, mutum namiji adali masani daga ɓangaren miji, daga makusantansa kenan. Wa hakaman, hakanan a aika mutum guda ɗaya shi ma namiji masani, min ahliha, daga ƴan uwan matar. Idan sun je sai su tsaya, sai su yi bincike, su binciki gidan makota na gabas da yamma, kudu da arewa. Mun ga wancan innan tana yawan zuwa gida, mai yake faruwa ne? Sai su tambaya wannan gidan, sai su ce musu, wallahi mu ma ba mu sani ba, mun ga nan ya bibbige ta. Ha, duruka kuma sai subhanallahi. Sai su ce a'a, wani lokaci abin da yake faruwa, yana zuwa baya tadda ita a gida, tana yawan fita ba tare da izininsa ba, ko kuma tana dafa abinci tana ba wa makota, shi ba ta ajiye masa, ko kuma tana gaggaya masa maganar da ta ga dama. Kaga yanzu wa'annan yan kwamiti sun ji abin da yake gudana, an gane ko? Shine fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Allah ce in yurida islahan, idan suna nufin yin gyara, suna nufin a samu sulhu a tsakanin miji da mata in nan suka zauna, to sai su kira su. Bayan sun yi bincike gidaje ɓangare guda hudun nan, sun ji duk abin da yake gudana, sun ji abin da yake tafiya a tsakanin miji da mata, sai su ce to ke, mun yi bincike, a binciken da muka yi ke ce mai laifi, domin kina dafa abinci kina ba wa makota ba tare da izinin mijinki ba, kuma kina fita kina zuwa inda kika ga dama ba tare da izininsa ba, ko kuma a kina yawan leƙe, har ma kina sayan kifi suya akan layi, kifi suya, kifi suya, me kifi kawo, kuma ta leƙo ta sayi kifi. Kaga wannan haramun ne. Ina abin da mata suke yi, amma a da ina ga yanzu mata ba sa wannan, ko ba haka ba? Yanzu ba sa yi, yanzu sun sha sunna, sun zama Ahlus sunna, mata ba sa irin wannan yanzu. A da ne ake wani, sai ta ce in me yafi raina, me kifi yaka, sai a siya kifi na ₦100, na ₦150. To wannan in haramun ne, an gane ko? To duk mun yi bincike, irin wannan abin shine ya fusatar da shi. Ko kuma idan ya zo ya kawo kayan abinci ba kya adanawa, kaga wannan ai laifi ne. Ko kuma idan shine mai laifi, da suka yi bincike ai shine mai laifi, baya kawo abinci ko baya kawo kayan cefane, ko tun da aka yi auren ma bai taɓa ɗinka mata wani tufafi ko da guda ɗaya ba, kuma in ya zo gida ba magana mai daɗi, sai fushi yake da ita da sauransu. In ta yi magana masa ce, ke kin sani kuwa kina magana kamar mutum da mutum, ni sa'an ki ne? Kai sa'an ta ne mana. Ina fata an fahimta. To kaga a nan kwamiti sai su bashi rashin gaskiya. Ka taɓa ganin an yi aure ba ciyarwa? Ka taɓa ganin an yi aure ba shayarwa? Ka taɓa ganin an yi aure ba kayan miya? Wannan nauyin duk yana kanka. Allah ne ya ɗaura maka, kuma kai kace zaka iya, shi za aka baka matar. Dole ka rinka ci da ita, ko da duk garin nan arzikinta ne gabaki ɗaya. Napep ɗin garin nan sama da 15,000 ko 20,000 dan nata ne, ana kawo mata balance a kullum naira 3,000 uku uku uku, ko ashana ba a ce ta siya ba. Kai zaka siya ashana da kuɗinka, ashana ta ₦5 haƙƙi ne akan ka ka siya. Ina fata an fahimta. Haka nan ruwa kai zaka siya, gishiri kai zaka siya, babu haƙƙin sayan wani abu akan matarka. Ko mai 50-50, ai ina aiki, ina karantarwa, ke ma malama ce, ki zabu na zai ne a to.
To ni zan sai shinkafa, ke kuma kayan miya. Wa ɗaura miki wannan? Ba ce wannan ba. Ba wani 50-50 ko 60-40 ba ce ba. Ina kai ko 10% ba a faɗa ba. Kai zaka ce da ita komai da komai, komai kai zaka yi. An gane ko? Shine idan suka ji sai su bashi rashin gaskiya, daga nan sai ya gyara, sai ce to wance ki haƙuri, wannan kuskure na ne. Durƙusawa wada ba gajiyawa bane. Idan ita ce ba gaskiya sai ta ce wani kai haƙuri, wannan kuskure na ne. Shikenan sai a dawo a yi sulhu, a zauna lafiya, a ci gaba da zama yadda aka saba. Shine in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Idan su waɗannan hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha suna nufin a samu gyara, to Allah ya ce zai kawo mawafaka, za a samu sulhu a tsakaninsu. To idan suka ga abin an yi an yi kuma ya ci tira fa, shi ma malamai suka ce in yurida firaqan yuwaffiqillahu bainahuma. Idan suna nufin arabu ne, su wa'annan suka ji abin ba zai gyaru ba, ya halatta su ce ni hakaman min ahlihi, ni hakaman min ahliha, ma'ana ni wakilinka da ni alwalinta, mun sakar maka ita, ta saku daga yau, ba sai kai ka ce ka sake ta ba. Ina ba ta an fahimta, kuma ta saku, ba sai kai ka ce ka sake ta ba. Yadda suka gyara auren a tsakani, Allah ne ya ba su dama, shi sa Allah ya fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Idan abin ya ci tara, su su ce mun sakar maka ita kuma daga yau ta saku, ba a jiran amsawarka, ka amsa ko karka amsa, ta saku. Ina fata an fahimta. Wannan shine kenan. Sai Allah ya ce yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai ba su dacewa a tsakaninsu, tsakanin miji da mata. Inna Allah, lalle Allah kana ya kasance aliman, masani ne da dukkan komai, sannan kuma khabira, Allah mai bada labari ne, ya san abin da yake zuwa ya je ya dawo gaba ke ɗaya. An gane ko? Idan suna nufin gyara, Allah ya gyara tsakaninsu a zauna lafiya. In kuma sun ga rabuwa yafi, shikenan, wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati, shikenan sai ga an zauna lafiya kuma an rabu lafiya. Za mu tsaya kan wannan gabar aya, dama nan kan rubu'i ne. Insha Allah gobe sai mu tashi akan rubu'i daidai, mu ji kuma bayani faɗan Allah mai girma da yake cewa wa abdullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bautawa Allah shi kadai, kada ku taratar da komai da shi Allah. In gobe insha Allah sai mu ji ƙarin bayani akan wannan aya mai albarka insha Allah. Alhamdulillahi ala zalik. Na'am. Jama'a, mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladansa. Kuskure da muka yi, Ubangiji Allah ka yi mana gafara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Jama'a, kamar yadda muka saba, mu yi malam addu'a. Allah ka ji kan malam da rahama, Allah ka ji kan dukkan iyayen mu, sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, Ubangiji Allah ka musu gafara. Satin nan akwai dattijo anan da ya rasu, muna roƙon Ubangiji Allah ka masa gafara. Haka nan satin da ya wuce akwai Malam Yakubu, sananne ne mai kwaɗo da linzami, ahlus sunna ne kuma almajirin wannan gida ne, shi ma ya rasu, muna roƙon Ubangiji Allah ka yi masa gafara. Da dukkan kowa da kowa wanda muka sani da wanda babu mu sani ba, duk Allah ka masu gafara. Mu da muke dare, Allah ka samu cika da imani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ghfir lahum warhamhum warhamna ba'dahum ya arhamar rahimin. Jama'a, makanta iza ja kafa ɗaya kamar yadda muka saba. Masu taimaka wannan musulunci, masu taimaka wannan makaranta, Allah Ubangiji ka saka musu da alkhairi. Masu roƙon addu'a da mu da su, Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Yan kasuwanmu, Allah ka tsare kasuwannin, Allah ka ba su riba mai albarka, Allah ka ba su ikon taimaka musulunci da abin da suke samu. Matafiya, Allah ka kai su lafiya, ka da mana da su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Masu neman junan, Allah ka ba mu ƴaƴa na gari masu albarka. Ƴaƴan da ka ba mu gabaki ɗaya, Allah ka mana albarka da dukkan zuri'ar mu ya Ubangiji. Maluman mu gabaki ɗaya, Allah ka agaza musu, ka taimaka musu ya Allah. Da mu ƙananan ɗaliban ilimi, Allah ka agaza mana, ka ba mu karatu mai albarka ya Ubangiji. Allah ka ba mu karatu mai albarka ya Allah, ka ba mu karatu mai albarka. Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa ya Allah. Allah ka ba mu ikon isar da saƙon Ubangiji daidai ya Allah.
Allah ka ba mu ikon isar da saƙonka daidai, gabas da yamma, kudu da arewa, ya Ubangiji. Allah ka sa duk wanda bai gane sunna ba, Allah ka ganar da shi sunna. Wanda ya gane sunna, Allah ka tabbatar da digadigan mu akan sunna, ya Allah. Duk abin da muke ne daidai, Allah ka tabbatar da mu akan daidai, ya Allah. Wanda muke da kuskure, Allah ka yafe mana kuskuren, ka dawo da mu kan daidai, ya Allah. Sarakunan mu na addini, Allah ka daidaita mana su akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Musamman muna addu'a ga mai martaba Shehun Borno, Allah ka ƙara masa lafiya, ka ƙara musu tausayin talakawa da agazawa talakawan a kowane lokaci, da gwamnan mu na wannan jiha mai albarka da sauran gwamnonin mu gabaki ɗaya, Allah ka ƙara musu tausayin talakawa, ya Ubangiji, ka daidaita masu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yadda muka taru a wannan farfajiya, Allah ka tara mu a gidan aljanna na Firdausi. Bukatunmu suna da yawa, Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Akwai su marasa lafiya da aka riƙe, wasu an sallame su, wasu kuma suna asibiti, da masu dukkan tafiya da shi a zatsaye, Allah ka ƙara mana lafiya gabaki ɗaya. Mu yi tawassuli makaranta iza ja a kafa ɗaya kamar yadda muka saba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Kafin mu cika, muna yin addu'a ga wasu ƴan uwa da suka zo suka yi fenti a wannan masallaci, suka yi shimfiɗa, aka sa carpet, aka gyara tiles, aka gyara duk wani gyare-gyare, kafin kuma yashi ya zo da wasu abubuwa, duk sun ce za su komai da komai insha Allah. Muna roƙon Ubangiji, wa'annan ƴan uwa Allah ka yawaita mana irin su, ya Allah. Allah ka yawaita mana irin su. Sannan da ƴan uwa masu gyaran janareto, kullum su suke haɗa mana wayan janareto da service ɗin janareto da ire-iren su, wa'annan bayan Allah, Allah ka saka musu da alkhairi, ya Allah. Gabaki ɗayan mu, duk wanda ya taimaka musulunci, Allah ka taimaka masa, Allah ka taimaka masa. Allahumma ansur man nasara al-islam wal muslimin wa khazul man khazala al-islam wal muslimin. Allahumma ya wahid ya majid ya mannan ya rabbal arshi wal kursi, anta waliyuna fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Allahumma ya rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma alif qulubana bil hubbi wash shauqi wal mawaddati war ra'afati wat ta'atuf wal iman wal ikhlas. Ya wahid ya majid ya mannan, ajib du'ana ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ajib du'ana ya arhamar rahimin. Wa salamun ala al mursalin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil fid darain. Walhamdulillahi rabb.